Tuni dai gaskiya ta riga ta fara yin halinta dangane da ƙudurin gwamnatin tarayya na saka wutar lantarki mai amfani da hasken rana a fadar shugaban ƙasa, wato Villa. Gadin masu biye da kafofin yaɗa labarai dai suna sane da cewa gwamnatin tarayya ta ayyana cewa za a kashe naira miliyan 10,000, zunzurutun kuɗi naira miliyan 10,000, domin a sa wato wutar lantarki mai amfani da hasken rana a fadar shugaban ƙasa Aso Rock. Wannan al'amari ya ɗaga hankali kuma ya janyo cece kuce a Najeriya. Har a shafukan sada zumunta na zamani, al'ummar Najeriya sun yi ca ga shugaban ƙasa da kuma muƙarraban gwamnati cewar wanne irin tunani ne wannan? An yanke ƙauna ne da samun hasken lantarki tsayayye a Najeriya? Idan har gwamnati da ya kamata a ce wannan nauyi yana kanta kuma ta duƙufa domin sauke shi, za ta ɗauki wannan mataki na a zo a sa sola a fadar shugaban ƙasa. Anya ba a yanke ƙauna da samun tsayayyen hasken lantarki a Najeriya ba kuwa? To a yanzu dai za mu iya cewa gaskiya ta bayyana, domin cikin wani taron manema labarai da Dr. Mustapha Abdullahi, wanda shine shugaban kamfanin da ke kula da hasken lantarki na Najeriya, ya gaya wa 'yan jarida cewa bashin da ake bin gwamnati ko fadar shugaban ƙasa a halin da ake ciki a yanzu ya doshi naira miliyan 47,000. Wannan fa wai bill kenan, biyan kuɗin lantarkin da aka sha za a yi amfani da shi. Jin wannan nauyin bashi ya sanya gwamnati ta ga ya kamata a sake tunani, a fito da wata hanya da za a ci gaba da rage wannan kuɗi da ake kashewa domin amfani da hasken lantarki. Dalilin kenan da yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu cikin kasafin kuɗin shekarar da muke ciki ta 2025 ya ayyana cewa za a ware naira miliyan 10,000 domin tabbatar da an sa tsayayyen wutar lantarki mai amfani da hasken rana a fadar shugaban ƙasa. Kamar yadda kuka ji, abin ya janyo cece kuce, domin da yawa daga cikin 'yan Najeriya, ciki har da ni, muna ɗiga ayar tambaya cewar ba mu gane ba, an yi gabas da kare. Gwamnati me take nufi da wannan al'amari ne? Abin ma tambayar a nan shine, gwamnati da take cewa zunzurutun kuɗi naira miliyan 47,000 ya yi mata yawa, ko ya yi mata gingirin aka, ko ya yi mata nauyin da ba za ta iya sauke shi ba, ita ce take tsammanin talakawan Najeriya su ci gaba da biyan kuɗin wutar lantarki da aka zo aka ƙara shi da kaso mai tarin yawa? Gwamnatin da ta kasa samar da tsayayyen hasken lantarki a cikin ƙasa ita ce take tunanin cewar al'umma za su samu kuma madogara game da abin da ya shafi amfani da hasken lantarki? Sanin kowa ne cewa makamashin lantarki shine ginshiƙi na samun ci gaba ga kowace irin al'umma, kuma ƙasashe makwabta tuni sun yi mana rata ta fuskar abin da ya shafi amfani da hasken lantarki. Ta amma me yasa Najeriya ba za a samu tsayayyen hasken lantarki ba? Bincike na ƙarƙashin ƙasa tun shekaru da yawa ma zuwa yanzu ya tabbatar da cewa akwai fa wasu mafias, akwai wasu miyagu da su ne suke cin gajiyar rashin hasken lantarki tsayayye a Najeriya. Duk ƙasar da ake yin cinikin sola, batirin sola, fanka sola, hasken lantarki sola, duk ƙasar da kaga ana yin hada-hadar wannan kasuwancin kuma yana kankama, to ka sa a zuciyarka cewar akwai ɗumbin mutane da suke amfana da wannan kasuwanci, kuma ba za su taɓa bari hasken lantarki tsaye ya samu a cikin ƙasar ba, domin idan ya samu, to wannan kasuwanci nasu ya ruguje. Duk ƙasar da kaga ana amfani da irin su power bank da sauran abubuwa na hasken lantarki da za a ce ga wani abu na batiri ne, idan kai cajin sa zai maka awa kaza kafin ya ɗauke, irin waɗannan ƙasashe su manta da zancen samun tsayayyen hasken lantarki, domin alamomi sun gwada cewa gwamnati ta tsaya ma waɗanda suke cin gajiyar rashin tsayayyen hasken lantarkin a ita wannan ƙasa, ciki har da ƙasa ta Najeriya. Mun kasance a cikin duhun dukununu shekaru aru-aru, kuma an shimfiɗa ginshiƙi mai kyau ta fuskar samar da tsayayyen hasken lantarki a wannan ƙasa tamu. Amma daga lokacin da ɓata gari suka shigo harkar, shikenan sai ya kasance lantarki ya taɓarɓare a Najeriya, ya zama ado ko abin alfahari ma ga duk masu mulki. Idan suka zo suna yaƙin neman zaɓe, sai sukan ce za a iya tabbatar da an samar da tsayayyen hasken lantarki. Shi kansa shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu yana cikin alkawarin da ya yi cewar zai tabbatar da tsayayyen hasken lantarki a Najeriya. To amma ba mu sani ba, wannan ita ce dabararsa ta samar da tsayayyen hasken lantarki a Najeriya, farawa da fadar shugaban ƙasa da za a ware mata wannan zunzurutun kuɗi naira miliyan 10,000? To ba ma wannan ba. A baya-baya sai ga labari ya ƙara bijirowa cewar duka dai a cikin shirin da gwamnatin tarayya ke yi.
za ta samar da hasken lantarkin nan mai amfani da hasken rana a jami'o'i 37 na Najeriya. Jami'o'i mallakin gwamnatin tarayya kenan na Najeriya, ciki har da birnin tarayya Abuja. Za a samar musu da tsayayyen hasken lantarki su ma na sola da ya kai ƙarfin megawatt 2 a kowace jami'a. To amma fa, kamar yadda shi Dr. Mustapha Abdullahi da yake ƙara bayyanawa a cikin wancan taro na manema labarai, shi ya fayyace cewa wannan tsarin wutar lantarki da za a samar a jami'o'i 37 na gwamnatin tarayya da ke faɗin Najeriya yana daga cikin wancan kuɗi da aka ware, naira miliyan 10,000, da za a sa hasken lantarki mai amfani da hasken rana a fadar shugaban ƙasa. Ƙasashe da dama da suka ci gaba, wadda da yawa yawan 'yan Najeriya sun ziyarta, sun ga yadda ake yin rayuwa babu tunani na ɗaukewar hasken lantarki. Ƙiftawar ta ma ba za ka gani ba, ballantana ka ji an ce an ɗauke ta baki ɗaya. Tsawon zangon zaman da za ka yi a cikin wannan ƙasa, ba za ka ji labari na zancen ɗauke wutar lantarki ba. Kai, akwai ƙasashen ma da aka ce har rumbun ajiyar wani reserve na wutar lantarki suke da shi, wadda na shirin kota kwana ne. Allah sarki talakan Najeriya, wata miyar sai a makwabta. A Najeriya akwai waɗanda suke cewa tun da suke rayuwa ba su taɓa tsintar kansu a yanayin da za a ci yau gashi an kawo hasken lantarki kuma ba a ɗauke ba tsawon awanni ko makonni, sai a tarihi sau ɗaya da wani ɗan Najeriya yake kiran al'umma 'yan uwa 'yan Najeriya su zo su taya shi murna domin ya yi awa 84 ba tare da ya ga an ƙifta ko an ɗauke hasken lantarki a cikin Najeriya ba. Gwamnatin Najeriya ita kanta a shekarar 2017, wadda ɓangaren hasken lantarkin Najeriya ko ma'aikatar kula da hasken lantarki, makamashin lantarki ta Najeriya da ke ƙarƙashin Minista Fashola, ta taɓa bayyana cewa akwai garuruwa guda biyu a Kaduna waɗanda sai da suka yi shekara 2 cir ba tare da an ɗauke musu wutar lantarki ba. Garuruwa biyu fa, amma kuma a Kaduna, ba ma wai jihar Kaduna baki ɗaya ba, ballantana ka ce arewa maso yamma ko arewa maso gabas ko kuma kudu maso kudu, babu wannan zance. Magana ake na garuruwa guda biyu. Ya zama abin alfahari a wurin gwamnati, tana shelanta wa duniya cewar ga garuruwa guda biyu da sun yi shekara 2 cir ba tare da an ɗauke musu wutar lantarki ba. To a yanzu da muka tsinci kanmu a wannan yanayi, gwamnatin da ke mulki ga ƙudurinta, za ta sa sola a fadar shugaban ƙasa. Me hakan yake haskawa ga ku 'yan Najeriya? Kuna da gobe mai kyau game da tunanin samun wutar lantarki tsayayya a Najeriya? Ku rubuta min a comment section.